Zuwa Sabon Makabci TV. In yau ne farkon zuwan ka wannan tasha ta mata Sabon Makabci TV mai albarka, ku taimaka ku yi mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa. Da zarar mun saki sababbin sirrika su gare ku ba tare da zaman jira ba. Ku yi mana like, ku yi share su group group domin yan uwa su amfana. Mun gode da yi mana subscribe.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم وعلى آله وصحابه وسلم وتابعين وتابعي بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. A malamai na cikin wannan gida da shene da sharifai da yan uwa na almajirai, ina mana sallama da gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Barka da zuwa Sabon Makabci TV. In yau ne farkon zuwan ka wannan tasha ta mata Sabon Makabci TV mai albarka, ku taimaka ku yi mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa. Da zarar mun saki sababbin sirrika su gare ku ba tare da zaman jira ba. Ku yi mana like, ku yi share su group group domin yan uwa su amfana. Mun gode da yi mana subscribe.
Barkanmu da dawowa. A wannan aiki, aiki ne muka ɗauko mai girman gaske wanda ba mu taɓa kawo irinsa ba a cikin wannan channel tamu mai albarka ta Sabon Makabci TV. Na tabbatar wannan zai taimaka wa 'yan uwa almajirai da ma dai waɗanda ba harka almajiranci suke ba, insha Allahu ta'ala. Wannan sirri ne na mallakar ruhani, ruhanin da zai rinka yi maka transfer ta kuɗi, transfer ta kuɗi. To yanda za a yi wannan sirri shine za ka samu madubinka. Idan ka samu madubi, ka samu turaren tufaful jinni, ka sami alƙalin goma, sai ka sami turaren wardifas. Idan ka samu waɗannan turaruka, sai ka samu madubinka mai faɗi, sai ka rubuta wannan bakamadu, ka buɗe mimun ɗin, wakilin shi ma ka buɗa. To a bakamadin, in ka buɗe mimun ɗin, sai ka ƙara rubuta bakamadu a ciki. A wakilin sai ka buɗe wawun ɗin, sai ka rubuta wakili a ciki. Maɗamashin sai ka buɗe duka mimun ɗin guda biyu, ka rubuta maɗamashu a ciki. Ɗamishin sai ka buɗe mimun ɗin, ka rubuta ɗamishu a ciki. Ƙanƙamun sai ka buɗe mimun ɗin, sai ka rubuta ƙanƙamu a ciki. Maƙamun sai ka rubuta duka mimun ɗin, sai ka rubuta maƙamu maƙamu a ciki. Ƙawwanun sai ka buɗe wawun ɗin, sai ka rubuta ƙawwanu a ciki. To alaina ne ba mu sa ba, amma yanda yake ƙawwanu alaina jinnul iblisu. To idan kai haka, sai ka ɗauko waɗancan turaruka naka guda uku da muka ce ka tanaza: alƙalin goma, tufaful jinni, wardifas. To idan ka same su, gurin da ka buɗe wannan mimun ɗin na farko, sai ka ɗiga kowanne a ciki. Kowanne, duk inda ka buɗa ka rubuta, sai ka ɗiga shi a ciki. Duk inda ka buɗa ka rubuta, sai ka ɗiga wannan turaren a ciki. Sai ka samu farin ƙyalle, sai ka shafe shi da wannan turaruka gabaki ɗaya, sai ka ɗaure madubin. In ka ɗaure madubin, shi yanda ake yi masa, sai ka jingine shi a cikin ɗakin, amma cikin ɗakin ka tabbatar daga ɓarin gabas, kuma daga ɓarin gabas ɗin yana kallon ka. Duk sanda ka tashi za ka yi aikin, ya zamana kana kallon madubin, madubin yana kallon ka. Yauwa, to in ka tashi kafin zuwan wannan ruhani mai albarka, sai ka yi wannan wuridin na wannan baƙaƙe da ka rubuta, ma'ana bakamadu, wakilu, maɗamashu, ɗamishu, ƙanƙamu, maƙamu, ƙawwanu alaina, jinnil iblisu. Amma ku kula, ba mu rubuta alaina ɗin ba. Gashi nan za mu ƙara maimaita: bakamadu, wakilu, maɗamashu, ɗamishu, ƙanƙamu, maƙamu, ƙawwanu alaina, jinnul iblisu. Bakamadu, wakilu, maɗamashu, ɗamishu, ƙanƙamu, maƙamu, ƙawwanu alaina, jinnul iblisu. Ƙafa 1111, 1111. A kullum za ka yi zuwa tsawon sati ɗaya. Kullum za ka yi wuridin bakamadu, wakilu, maɗamashu, ɗamishu, ƙanƙamu, maƙamu, ƙawwanu alaina, jinnul iblisu, ƙafa 1111. To idan ka yi haka, sai ka fita daga cikin ɗakin ka kulle, ba za ka sake shiga ba, wani ba zai shiga ba, sai gobe in ka tashi za ka sake yin aikinka. Haka za ka yi har zuwa tsawon sati ɗin. To idan sati ɗayan ya yi, in Allah ya so yadda, in Allah ya so yadda, za ka ga kafin ma ka ƙarasa, za ka ga wani haske daga cikin wannan madubin, kamar yadda ka san a sinima idan an haska Farin ƙyallen za ga kana ganin hoton mutane. To haka za ga wannan haske daga cikin madubin yana faso, madubin yana faso wannan farin ƙyalle da ƙasa, sai ku yi magana da shi. Zai ce maka, "Me kake da buƙatar in yi maka?" Tun a wannan lokacin ma in kana so yi maka wani abun ne, za ka sa shi aikin da zai maka kuma ya maka. Amma ka tabbatar dan Allah kakka ji tsoro, ba zai zo maka a wata mummunar siffa ne ba, a'a, zai zo ma a kyakkyawar siffa ne ta Balarabe kyakkyawa. To amma dai tunda ka riga ka san ba mutum ba ne, kakka ce zaka firgita da haka. Insha Allah, insha Allah zai matuƙar taimaka maka, duk aikin da ka sa shi zai yi maka. Akwai lambar mu ta WhatsApp, ko kira ko magana ta WhatsApp ga waɗanda ba su gane.